من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da wannan karatu namu na Sharhul Usul Salasa, wanda Muhammad bin Abdul Wahab ya wallafa littafin sana al-Usul Salasa, Muhammad al-Hassan al-Misri ya mushi sharhi, wanda muke karantawa a duk ranar Alhamis magariba zuwa isha'i a wannan masallaci namu na tunawa da Sheikh Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Triumph nan Fage cikin jihar Kano. Yau 4 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 2025 miladiya. Wanda in ban manta ba yau za mu tafi shi a shafi na 539, inda muke magana akan yaƙin da aka yi a shekara ta biyu ko ta uku bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam a watan Shawwal, shine yaƙin gazwatu Uhud. Wanda wannan gazuwa muna cikinta ne lokaci ya mana halinsa. Duk dai a cikin al'asulu salis, asali na uku na sanin manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi akan gabar da malam ya ce fafi sahihil Bukhari, a cikin ingantaccen littafin nan na al-Bukhari, a cikin kitabul Maghazi, babu ghazwat Uhud, min hadith al-Barra ibn Azib radiyallahu anhu qala, hadith al-Barra ibn Azib yake cewa laqina al-mushrikina yawma idhin, mun haɗu da mushrikai a wannan ranar, a wannan lokacin, wato lokacin yaƙin Uhudu. Wa ajlasa annabi sallallahu alaihi wasallam jayshan min ar-rumati, manzala sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da wasu runduna wa'anda suke wannan runduna ɗin 'yan kibau ne masu harbi. Wa ammara alaihim Abdullah, wa manzala sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar musu da Abdullahi bin Jubair al-Ansari. Abdullahi bin Zubair al-Ansari wannan shine amirul rumat a wannan lokacin. Shi manzala sallallahu alaihi wasallam ya nada a matsayin shugaban masu kibau, kuma ya ajiye su akan dutsen nan wanda ake kiransa yanzu Jabalur Rumat, kusa da dutsen Uhudu. Wanda ya je wajen zai gan shi, wanda da ana kiransa Jabalul Ainain. To amma bayan an ɗora wa'annan mayaƙa ɗin a ƙarƙashin shugabancin Abdullahi bin Jubair al-Ansari, aka mai da dutsen ya koma da suna Jabalur Rumat. Kuma shi Abdullahi bin Jubair ɗan ƙabilar Aus ne, kuma a wannan yaƙin na Uhudu ya yi shahada, saboda yana daga cikin waɗanda aka hayo kan dutsen aka kashe su, domin sun tsaya akan umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba su bar kan dutsen ba. Wa qala, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce musu, ya ce la tabrahu, kada ku bar wannan wurin, Inda na ajiye ku. In ra'aytumuna baharna alaihim, idan kuka ga Allah ya ba mu nasara a kansu, fala tabrahu, kada ku sake kuma ku bar wajen nan. Wa in ra'aytumuhum zaharu alaina fala tu'inuna, idan kuka ga Allah ya ɗaukaka su a kanmu, kada ku taimaka mana. Wannan shine instruction na ƙa'idul jaysh, shugaban runduna, kwamandan yaƙi ya ba su. Ya zaunar da su akan dutsen Rumat, ya ce kada ku sake ku bar wajen nan duk abin da ya faru. In muka ci nasara kada ku bari, in aka ci nasara a kanmu kada ku sauko domin ku taimake mu. A wata ruwayar da za mu karantawa ya ce har sai na ba ku umarni ku sauko. Shi yasa malam ya ce wa fi riwayatin fi sahihi kadhalik, a wani ruwayar bi inda al-Bukhari, kitabul jihad wa siyar, babu ma yukrahu min at-tanazu wal ikhtilaf fil hurub wa uqubati asi imami asa man asa imamahu. Imam al-Bukhari ya fitar da babi a cikin kitabul jihad, babin da yake cewa an hana a yi jayayya da saɓani a wajen yaƙi, domin uƙubar haka za ta zo duk wanda ya saɓa maganar kwamandan yaƙi, to uƙuba za ta zo wanda ta same su a wannan dutsen Uhud. Yace ja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ala rajalati yawma Uhud. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya sanya ala rajala, ar-rajala mufrad ne na rajil, shine waɗanda suke yaƙi suna tafiya a ƙasa, abinda ake nufi rumat kenan, wato ɗan kibau ɗin nan gabaki ɗayan su maharba da manzala sallallahu alaihi wasallam ya sanya su a Hudu, dukkan su rajala a ƙasa suke tafiya, kowa ya riƙe kibansa ko kibiyarsa. Wa kanu 50 rajulan, kuma sun kasance su 50 ne. Abdullahi bin Jubair ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya sanya Abdullahi bin Jubair a matsayin shugaba. Faƙala ya ce musu, manzala sallallahu alaihi wasallam ya cewa da mutane 50 ɗin nan da ya ajiye su a Jabalin Rumat ko Jabalu Ainaini wanda aka saba kafin ya koma Jabalin Rumat, ya ce in ra'aitumuna takhafuna at-tayru, idan kuka ganmu har mun kai matsayin da tsuntsaye suna cin naman mu, suna fusgan naman mu, wato an karkashe mu ma, an yi gunduwa gunduwa da mu, har an kai matsayin da tsuntsaye suna cin naman mu, fala tabrahu makanakum, kada ku sake ku bar wurin haza, wannan wajen da na tsayar da ku, hatta ursila ilaikum, har sai na aiko muku ku sauko. Wa in ra'aytumuna hazamna alqauma, idan kuka ga mu kuma mun ci nasara akan mutanen, wa awta'nahum, muna tafiya akan gawawwakin su, ga su nan muna tattaka gawawwaki muna tafiya akan su, ga su nan matattu, fala tabrahu, kada ku sake ku bar wajen nan, har ta ursila ilaikum, har sai na aiko muku. Kaga wannan khitab ne wadihi, manzala sallallahu alaihi wasallam yana so su tabbata inda ya bar su duk halin da aka suka tsinci kansu. Wa bil fi'li, haka kuwa intahatil ma'arka, yaƙi da farkon al'amari kamar ya ƙare, husimat li salihil muslimina, wanda gabaki ɗaya yaƙin ya zamanto nasara a ɓangaren musulmi take daga farko. Wa taraka rumatu mawaqi'ahum li jam'il ganaim, to da suka ga nasara ta zo har gabaki ɗaya wannan maharba ɗin sai suka bar wajensu domin su tara ganima. Domin ɗaya da mai cikin ruwayar hadisin Barra ibn Azib yake cewa har a lokacin na ga mata na Quraysha wanda suka zo suna rawa, suna kiɗa, suna Qurayshawa kiɗa, suna fita da gudu, har mun rinka ganin munduwarsu, Wannan kayan adon da ake sawa a ƙafa, saboda sun yaye jikinsu, sun fita daga hijabinsu, suna falla a nakare, kowa ya zuba, suna zuba da gudu saboda an ci nasara a kansu. Ya ce hasar da na ga haka. To su kuma da suka gani wannan, kawai sai suka fara ganima ganima, saboda sun ga mutanen da aka yaƙi ana bin maharba, wannan ya yadda abin yaƙinsa, majaujawarsa ne, ko kuma takobinsa, ko kibiyarsa, ko dokinsa, ko siddin dokinsa, ko menene. Kuma waɗanda suke bin su, musulmi suke bin su a gaba, suna ta kwasan wannan a matsayin ganima. Lakinnar Rasul sallallahu alaihi wasallam amarahum alla yufariqu mawaqi'ahum bil maidan illa bi amrin minhum. Sai dai kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ya umarce su ba kada su sake su bar filin yaƙin nan sai da umarninsa. Fa faraqul maidan, kuma suka bar filin yaƙin. Wa waqa'u fi mukhalafatin li amrin nabawi, yanzu suka saba wa umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, sun saba wa umarnin manzon Allah. Qala Abdullahi bin Jubair, Abdullahi bin Jubair lokacin da ya ga haka, ya ga abubuwan da ya faru, ya ce anasitum ma qala lakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kun manta abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muku? Qalu, sai suka ce wallahi lana'tiyanna nasa, ya ce mun rantse da Allah sai mun zo wa mutanen nan, falanusibanna min al-ganima, mu ma mun samu ganimar mu. Falamma atawhum, yayin da suka sauko, surfat wujuhuhum, ga baki ɗaya sai zamanto an hayyarar da su, an rikita su, ba su san ma ina za su fuskanta ba, sun ruɗe, saboda lokacin da suka sauko daga dutsen sun ji kibau, saboda sun bi waɗannan da gudu, kuma waɗansu sun biyo ta bayansu, waɗanda ake bi ana kwasan ganima, tunda tactics ne na yaƙi, su nuna an ci nasara a kansu, saboda sun ɓoye. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san zai, Allah ya mar isharar hakan za ta faru, ya ba su umarni, to shikenan abu ya kicibe, sun sauko kuma an biyo ta bayan su, wanda za su bi da gudu su ebi ganima, su kuma sun juyo da kibau. Don haka surifat wujuhuhum, gabaki ɗaya sai suka ruɗe, ba su san ina ma za su fuskanta ba, sai yaƙi ya kunci, musulmi suka tarwatse. Fa aqbalu munhazimin, suka juyo gabaki ɗaya an ci nasara a kansu. Fasaran nasru hazima, yanzu sai nasarar da musulmi suka samu a farko yanzu sai zamanto kuma hazima, an samu fashal, an samu failing, an samu rashin nasara, an ci nasara a kansu. Wa taghayyara mizanul ma'arika, mizanin yaƙin kuma sai canza, yanzu musulmi ake bi ana kashewa, saboda saɓa wa umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam da suka yi, shikenan sai yaƙi ya canza. Wa ta'arrada annabi sallallahu alaihi wasallam bil fi'li lil qatl, manzala sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci da abubuwan aka nufo shi da nufin za a kashe shi, domin dukkan kafirai waɗansu sun yi targeting ɗin manzo sallallahu alaihi wasallam. Bal kusirat rubaiyatuhu, waɗannan haƙori guda biyu na gaba su ne saniya. To daga saniya ɗin nan wanda ake, dan me aka ce musu saniya, ita ake faɗa sa sa, sai harshen ka in zaka ce sa, to haƙorin da suke kusa da su wanda daga su kuma sai fiƙa, to waɗannan bi a sama bi a ƙasa su ake cewa ru'iya. Gabaki ɗaya aka cizgewa manzon Allah guda hudun suka zube. Wa shujja wajhuhu, kuma aka fasawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, jini yana kwarara. Wa dakhalat halaqata al-mikfar fi wajanataihi ash-sharifataini, hular da yasa ta yaƙi, kwalkwalin da yasa na yaƙi ga baki ɗayansa, saboda dukan kwalkwalin da aka yi, har waɗannan zobukan da suka ɗaure na kwalkwalin har suka shiga cikin kumcin manzo sallallahu alaihi wasallam suka nitse a ciki saboda dukan hular da aka yi.
Haka abin da ya faru a yaƙin wannan, musulmi gabaki ɗaya suka tarwatsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam da ya ga yaƙi ya kubce, kuma ya ga musulmi gabaki ɗaya sun watse, ana bi ana kisa, ana yin kama na kamawa, ana ibar ganima. To dole manzo sallallahu alaihi wasallam ya farranta a kan shi, ya zage wajen yaƙin, domin ya fito da akwai masu kare shi, akwai masu mai, to duk yaƙi ya fashe. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya zaburi dokinsa ya fita cikin tsakiyar yaƙi, yana cewa: "Anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib." Ce ni annabi ne, babu wani ƙarya, kuma ni ɗan gidan Abdul Muttalib ne. To wannan ya jawo, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, yanzu an gan shi a fili, ƙa'id, shugaba. Kuma wannan wani darasi ne Allah ya ba mu. In kana shugaba, akwai halin da za a kai, to dole za ka nuna jarinta, ka fito ka kare al'ummarka. Ba kana shugaba ba in bala'i ya zo ka noƙe. A ko da za ka rasa ranka, in bala'i ya zo kai ya kamata ya fara samu a matsayinka na jagora, shugaba. Shi sa manzon sallallahu alaihi wasallam ya zagi ya fito yaƙi. Wannan yaƙin abubuwa da dama sun faru. Wanda ya karya haƙorin manzo sallallahu alaihi wasallam shine Utbata ibn Abi Waqqas, shine wanda ya harbi manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda har ya fitar da haƙora guda huɗu. Gabaki ɗaya al'umma sun watse, waɗanda suka yi saura bai fi mutum 13 ba ko 12 a wata ruwaya. Abubakar Siddiq yana nan, Umar bin Khattab yana nan, Usman bin Affan yana nan, Ali bin Abi Talib yana nan, Abdurrahman bin Auf yana nan, Talha ibn Ubaidillah yana nan, Zubair bin Al-Awwam yana nan, duk wannan Sa'ad bin Abi Waqqas duk suna nan. Wannan gabaki ɗaya al-asharul mubashshiruna bil janna, ba wanda ya matsa daga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Shi sa in ka ji ana cewa al-asharul mubashshiruna bil janna, kaka zata wai kawai ba su aka wai title irin na Najeriya ne, ko kawai da an ganka da wani ɗan kuɗi a zo a baka sarautar gargajiya. Ba haka ba ne ba. Duk wanda kaga an ce al-ashrul mubashshiruna bil janna ɗin nan, to dukkan su suna wajen, ba wanda ya motsa. Sannan a cikin mutanen Madina, Al-Hubbab ibn al-Munzir, Abu Dujana, Usaid ibn Hudayr, Sa'ad bin Mu'adh, su ma duk suna nan, ba su motsa ba. Duk inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kada, to za su taɓi wajen. Duk inda ya tafi da dokinsa, su Zubair bin al-Awwam suna wajen. Da yawa wasu mashu da ake harbowa ma juyawa suke same su a bayansu kafin ya taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam. An samu matsala ne inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dokinsa yayi baya, to sai dokin, kafafun baya na dokin sai shiga cikin rami, to sai dokin ya durƙusa. To a nan ne sai kafirai suka fara ihu, "Mun kashe manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam." Sai kuma suka yi wajen da dokin ya faɗi, a nan sai suka yi ruwan kibau da mashina suka yi ta harbowa wajen. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya miƙe. To lokacin da suka ga haka, da suka ga manzo Allah dokinsa yayi ƙasa ya faɗi, ga baki ɗaya abin da suka yaɗa sun kashe manzo sallallahu alaihi wa sallam. To shikenan sai aka yi kururuwar yaƙi cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ne kuma sahabbai suka ƙara ruɗewa, kawai sai suka fara yadda makamansu. Wasu daga cikin sahabbai abin da suke gani, to tunda an kashe manzon Allah, me ya saura? Mu ma mun yi saranda, kawai a zo a kashe mu. Sai suka rinka jefar da makamansu, wanda za mu zo mu ga har yadda Anas ibn Nadr da gudunmuwar da ya bayar wajen ƙara shi ma farfaɗo da shaja'a da ƙwarin gwiwa ga sahabbai. To wannan ya jawo bayan an tsaya yaƙi ya yi sauƙi, Abu Sufyan shine yake bayan sahabban da suka zo ga baki ɗaya sun tare a gefe ɗaya, an kashe mutum 70, an Riba ce mutum 70, daga cikin mutum 70 ɗin nan har da Hamza bin Abdul Muttalib, wanda shi dama an yi targeting ɗinsa ganin abin da ya a Uhudu. To wannan ya jawo bayan an rafa su suna zaton sun ci nasara, Abu Sufyan ya ce, afikum Muhammad bin Abdullah, shin a cikinku wai da gaske ne mun kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sayyidina Umar zai yi magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ishiru, kakkai magana, ƙyale su. Sannan ya ce sadda ya faɗi so uku ba wanda ya bashi amsa, manzo Allah ya hana a bashi amsa. Ya ce afikum Abi Quhafa ibn Abi Quhafa, a cikin ku akwai ɗan Abi Quhafa Abubakar Siddiq. Sadda ya faɗa so uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi shiru, cewa ku yi shiru ku ƙyale shi. Ya ce afikum ibn al-Khattab, a cikin ku akwai Umar dan Khattab. Ya faɗi so uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi shiru. Sai ce to, sai Abu Sufyan ya ce tunda na kira waɗannan so uku, haƙiƙa sun mutu, an kashe su. To anan Sayyidina Umar dandanan ya tashi ya ce la wallah, ya ce ba haka ba ne ba, ƙarya kake, ba a kashe su ba, duk suna nan. Abinda ka faɗa da manzo sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq ɗin da ni mai magana duk muna raye. Qad baqiya laka Allahu ma yasu'uka, Allah ya bar abinda zai ci gaba da bata ma rai, abinda zai ci gaba da yaƙarka, abinda zai ci gaba da damunka, ukun nan muna nan a raye. To shi Abu Sufyan da ya ji magana Ibn al-Khattab, kuma Ibn al-Khattab ya riga ya faɗa masa cewa muna raye, sai tabbata suna raye. Sai ce alharbu sijillu, to yaƙi daman haka yake, yau gawa na gobe gawa ne. Wannan abin da muka muku ramuwa ce a gaba da sai mu haɗu a yaƙi na gaba. Yace kuma za ku haɗu da gawawwakinku wanda aka yi gunduwa gunduwa da su. Abu Sufyan ya ce ban umarta a yi ba, kuma bai ɓata min rai ba da aka yi. Abu Sufyan ya tabbatar musu da cewa za ku zo ku samu su Hamza bin Abdul Muttalib, wasu daga ciki an yanyanke, an barka cikin su, an fito da hanjin cikin su, an yi gunduwa gunduwa da su. Duk da Abu Sufyan ya ce ni ban yarda ba, ban yi umarni ba, saboda wannan ya saɓawa yaƙi. A ƙa'idar yaƙi ba za ka kashe mutum a yaƙi ba kuma ka gunduwa gunduwa da shi ba. Shi yasa Abu Sufyan ya ce ni ban yi umarni ba, amma kuma bai ɓata min rai ba, saboda abokan gabanmu ne aka yi wa, don haka ba ruwana duk abin da aka yi musu, amma ni ku sani ba ni na yi umarni ba. Don haka lokacin da ya faɗa nan sai ya ce o allo, sai ce of Hubal, shine ka ce o allu Hubal, kamar yanzu ne in ana magana ka ce of kaza, to sai ce of Hubal, of Hubal, yana dangana da yanzu wannan yaƙin da aka yi babban gunkin tsiran na Hubal shi ya ba su nasara. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana. Shi yasa malamai suke fitar da abin nan duk da maganar da aka yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wannan bai nema ba, da yanzu magana ake ba ita ce kadiyar ba. Mun kashe manzala, mun kashe Abubakar, mun kashe Umar, wannan wani abu ne shaksiya ce, ba magana addini ake ba. In kun kashe mu ko ba kashe mu ba shine kadiyar ba, ba shine issues ba. Amma lokacin da aka zo aka yi maganar shirka, to yanzu yana buƙatar yanzu an zo magana addini, don haka addini za a bada amsa. Wasu malamai suka ce hatta waccan maganar da Umar yayi ijtihadi yayi, saboda yana ganin cewa yanzu an ce an kashe su, in yi suka yi shiru za su yadda an kashe su, ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarce shi ba, amma da yayi magana bai hana shi ba. Shi yasa wasu suka ce ijtihadi ne na Umar yayi, ba wai karar yana so ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yayi ijtihadin yanzu wannan gabar ya kamata a tabbatar wa da Abu Sufyan, tunda yana kafiri a lokacin, cewa waɗannan mutanen da ya lissafa su ne gwaraza dama, Shugaba da mataimakansa guda biyu. Kuma ko wannan yake nuna ma su ne mafi muhimmanci a cikin tawagar musulmi, ba ta wani ake ba. Wannan yake nuna ma, shi yasa duk wanda ya zo ya zagi Sayyidina Umar, ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar, wannan kamar ya cripple, ya karya musulunci ne, domin su ne mafi muhimmancin a cikin musulmi a wannan lokacin. Shi yasa su ake magana. An san kashe su kashe tiraku ne na musulunci guda uku. Shi yasa aka yi magana ina suke, ba a ambaci wani ba sai su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar cewa ka ba su amsa yanzu. Sai ce me zan ce to ya Rasulullah? Sai ce Allahu a'ala wa ajal. Abinda zaka ce shine Sayyidina Umar ya ɗaga murya ya ce Allahu a'ala wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi girma. Ya ba shi amsa. Abu Sufyan ya ce inna lana Uzza wala Uzza lakum. Ya ce mu muna da Uzza, domin wani gunki da na Uzza dama an same su daga ayya izzuna, shi yake ɗaukaka mu, shi yake ba mu nasara, shi yake ba mu girma. Muna da Uzza, ku kuma ba ku da Uzza. To nan ma kaga an zo magana shirka ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi amsa. Sayyidina Umar ya ce mi dan ce? Ka ce Allahu maulana wala maula lakum. Ka ce mu kuma Allah shine majibincin al'amarin ku, ko kuma ba ku da majibincin al'amari. Aka media su ba. Sannan Abu Sufyan ya kada da sauran mutanensa suka tafi. To kaga wannan yake nuna cewa shi yasa in kana karanta gazuwa musamman Uhudu zai baka darasi da dama. Yace fa fi sahihaini, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi min hadisi Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu. Sahal ibn Sa'ad tabi'i ne, Allah shi yarda da shi, yake cewa wa huwa yus'alu an jurhi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqala. Abu Salama Hazim ana tambaye shi cewa Sahal bin Abi ibn Sa'ad sahabi ne, ake tambaye shi yaya raunin da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwatanta a yawmul Uhudu wani irin khutura na raunin da aka wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya ce juriha wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai mushi rauni a fuska, kamar yadda muka faɗa waɗannan abubuwan guda biyu masu kama da zobe wanda ake ɗaure hular kwano sun shiga cikin kumatansa. Wa kusarar ruba'iyatuhu, kuma mun an cire mar wannan abubuwansu na kusa da saniya guda biyu, guda biyu a sama biyu a ƙasa, an cire su. Wa hushimatil bayda ala ra'sihi, an fatattaka wannan hulan, an kakkarya ta ta yaƙi a kansa, wanda har aka samu hatsar da aka mata duka sadda ta rarrabe ita hular, wannan abin ɗaure ta ya shiga kumcinta, ita ta dare, har aka samu kansa wanda yake zubar da jini. Yace kala, ya ce kanat Fatimatu radiyallahu anha bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taksilu dama. Lokacin da aka zo manzo Allah ya zauna, Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita take wanke jini, ita ce take mishi magani. Wa Ali bin Abi Talib yaskubul ma'a bil mijanni, shi kuma Ali bin Abi Talib wannan abun wanda ake kare yaƙi in an kawo ma ka kare garkuwa ɗinsa, ya zuba ruwa ya cika a cikin garkuwar yake zuba mata, ita kuma tana wanke kan. Falamma ra'at Fatima anna al-ma'a la yazidu dama illa kasaratan. Amma Fatima ta ga lokacin da ake zuba ruwan tana wanke kan, ba abin da ruwan yake ƙarawa sai jini ne yake ɗiɗɗigowa da yawa yake fita daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhadat qit'ata hasirin, sai na Fatiya sai ta ɗauki wani yanki na tabar makkaba, fa haraqathu, sai ta toya hatta sara ramadan, har da ta zama abin nan toka.
Summa alsaqathu bil jurhi, sannan sai ta ɗauki wannan tokar sai ta danna ta sanya a wajen da jini yake ɓuɓɓugowa. Famtamsaka damu, dandanan sai ta riƙe jinin, sai jinin ya daina kwararowa. To kaga abin da tunda a can ba kamar yanzu ba ne ba a ce a iodine, a sa hydrogen, a wanke, a yi menene, komi ana yin sa ne babu wannan kayan magunguna. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, wa juriha fi wajhihi fi zalika al-yawm bi ramyatin asabathu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar aka ji ciwo a fuskarsa dangane da wani jifan mashi da aka jeho mishi, hatta dakhala ba'dul mikfar fi wajhihi, har wani sa'i na hular kwalkwalinsa na yaƙi ya shiga cikin fuskarsa. Wa kusiratil baydatu, wannan hular aka karya ta, ala wajihi bi ra'sihi, a kansa, bi ra'si bi ramyatin ramahu biha ba'dul mushrikina, da wani harbi da ɗaya daga cikin mushrikai wanda Utbata ibn Abi Waqqas ya harbo mishi. To a nan fa wantashara khabaru qatlihi fil maidan. To wannan ganin haka dandanan sai aka yaɗa a filin yaƙi an kashe manzo sallallahu alaihi wasallam ba'da man taqalat daffa, bayan an ɗauke sun koma gefe ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat dawlatan awwalan nahari lil muslimina ala al kuffar, galaba a farko farkon yini akan musulmi ne suka yi akan kafirai. Ba haƙal kuffaru bil muslimina, amma sai gashi daga ƙarshe kafirai sun zagaye musulmai. Wa alqa ba'd as-sahabati as-silahi bil fi'li, wasu sahabbai kuma suka jefar da makamansu, wastaslimu lil mauti, suka sallama kawai su mutu ma, tunda an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni kuma za su jira a duniya. Wa qutila man qutila min as-sahaba, aka kashe wanda aka kashe a cikin sahabbai. Saboda an yaɗa propaganda, wannan yasa masu ma karsasasi, masu himma ga baki ɗaya, tunda sun ji labarin an kashe manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan himmar ga baki ɗaya ma ta yi suka yi collapse, ga baki ɗaya suka yi losing ɗin hope, kowa ya ga to ai an ma ƙare. Kuma kai ma ka ƙaddara malam, wani naka ne ma zaka ji mutuwarsa ya rasu, ya zaka ji a jikinka? Bantana kana filin maidan labari ya zo an kashe manzo sallallahu alaihi wasallam. Dole zaka tausaya sahabbai, dole su zubar da me zaka iya riƙewa? Babanka in ya mutu ba, wani babban malaminka in ya mutu ya kake ji? Babarka in ta mutu ya kake ji? Baka iya riƙe komai. Barrantana waɗannan duk fa ba su kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatan musulmi ba. Wani irin bala'i ne da zai samu mutum lokacin da ya ji an ce an kashe manzon Allah a wannan yaƙi? Shi yasa gabaki ɗaya suka yi saranda, kowa ma ya yarda a zo a kashe shi. To wannan in ka wannan abin zaka kaddara in kai ne a filin, kana wannan tawagar mai albarka, kana tare da fiyayyen halitta, kuma wannan labarin ya zo ma, ba abin da zaka iya yi. Wa marra Anas bin Nadr bi qaumin min as-sahaba radiyallahu anhu. Anas bin Nadr shi kuma sai ya huce sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ya same su gaba, fa wajadahum qad alqaw silah, yaga kowa ya zubar da makami ya zauna. Fa qala ma yajlisukum, me zaunar da ku? Fa qalu qutila rasulullah, suka cewa Anas bin Nadr an kashe manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce fa ma za tasna'una bil hayati ba'dahu, to kuma me za ku yi da rayuwa bayan shi? An kashe manzo sallallahu alaihi wa sallam kuma sai ku zo da makami ku zauna? Qumu famutu ala ma mata alaihi rasulullah, ku tashi ku mutu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Kowa ya ɗauki makaminsa a koma. Summa staqbala alqawm faqatala hatta qutila. Anas bin Nadir ya fuskanci mutane har ya mu aka kashe shi yaƙi. Anas ibn Nadir ɗin lokacin da ya zaburar da wannan suka ɗauki makamansu, da ya tafi zai shiga cikin rundunar yaƙi da takobinsa, sai haɗu da Sa'ad bin Mu'az.
Sa'ad bin Mu'adh yake cewa Anas bin Nadr, menene, ina zaka? Ana ta gudu ana tafiya. Yace ya Mu'az, aljanna bi rabbin Nadr, inni ajidu rihaha min duni Uhud. Yace wallahi aljanna zani, a bayan dutsen nan ina jin ƙanshin aljanna ya Sa'ad, aljanna aljanna. Yace ina jin ta. Kawai ya kutsa ciki ya tafi. Daman shi Anas ibn Nadr yana daga cikin wanda ba su halarci yaƙin Badar ba. Kullum yana ciza yatsa, yana cewa tunda ban halarci yaƙin Badar ba, Allah kawo wani yaƙi in nuna bijintata da kariyata ga addini, in nuna jajircewa ta. Kullum addu'arsa. Shi yasa da ranar ya zo ya ce Allah ya kawo mun lokacin da zan nuna uzuri ne ya hana ni zuwa Badar, ba dan tsoron mutuwa ba ko wani ƙaiƙayi da nake ji dan gani in ba da rai na fi sabilillahi. Naka shi ke cewa yana jin ƙanshin Badar. Bayan ku an gama yaƙi, aka zo aka same shi sara da suka sama da 80 da wani abu, ba wanda ma ya gane shi. Aka juya shi, aka juya shi, aka kasa gane shi. Sadda ‘yar uwarsa ta zo ta duba yatsarsa ta ce wannan Anas bin Nadr ne, ɗan uwana ne. Sannan aka gane shi. Kaga baki ɗaya ya tafi aljanna. Waɗannan su ne musulmi jarumai na gaske wanda suke kare addini. Kariya ta addini duk yanda ta zo haka musulmi yake. Kullu zalika litata'allama al'umma ba'da sahaba. Duk wannan fa Allah ya dabbara hakan ya faru da yardar Allah domin al'umma ta sani bayan sahabbai anna mujarrad al-mukhalafati li amrin wahidin, saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a al'amari ɗaya min awamiri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga umarninsa, ya kunu sababan fil hazima, ya zama sababi musulmi suka ƙi cin nasara. Saɓawa ɗaya, umarni ɗaya ka saɓa. Ana as'alu wa aqul, ya ce ina tambaya ni Muhammad bin Hassan kenan, kaifa wa qad khalafat al umma an ana julla awamira rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To ya al'umma yanzu wanda mun saba mafi yawan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi fata-fata da umarnin manzon Allah. Duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana, algish, ƙarya, cin amana, munafunci, yaudara, ƙeta, zalunci, cin dukiya haram, duk wani abu da ya hana mun yi kace-kace a ciki, illa man rahima rabbu. A kashi 100 da kyar za ka samu mutum kashi 5 a cikinmu wanda suka iya kiyaye irin wannan umarnin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun saba umarnin manzon Allah. Wasu ma sun ƙirƙiri bid'o'i kala-kala sun maye su da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba rayuwarmu, rayuwa ce haddith wala haraj. Duk abin da mutum yake yi kawai me zai samu, me zai ci, ko ta halin kaka. Ƙarya da cin amana da yaudara da cutar mutane da ha'inci da zaluncin al'umma, duk al'umma ta yi kace-kace a cikin shi. Muna cikin wani irin bala'in da mutum ma baya ji ma a kansa abin da yake ba daidai ba ne ba. Ma'aikatan gwamnati sun yi face-face a sata kuɗin gwamnati. Shugabannin 'yan siyasa gashi nan kuna ji sun yi mafi yawa daga cikin sun yi fata-fata, kowa iba yake, babu wani abu kuma da yake. Duk waɗanda suke mutuwa yanzu ka duba mutuwar da aka yi jiya a Kano ta 'yan majalisu guda biyu suna cikin aiki masu ci, ya isa a ce 'yan majalisu da shugabannin siyasa sun yi la'asar, amma daga yau zuwa gobe za a ci gaba da satar kuɗin mutane. Su Allah ji kansu ya gafarta musu. Babu shiri, yawmul maut, yanda ta ɗauke su jiya ba su taɓa shiri, ba su taɓa zata ba, haka za ta bi kowanne daga cikin shugabannin da mu ta ɗauka. Da gwamna ne da ya tafi ba wanda ya isa ya tsaya mushi, da shugaban ƙasa ne aka rubuta da ya tafi.
Barantana wani kwamishina, barantana wani ɗan majalisa ko sanata, barantana wani shaƙiyi ɗan menene, ɗan kan menene, masu zuwa gidan rediyo sojan baka, sai ta ƙarya, suna zalunta, suna faɗa abin da ba a yi ba, da ƙarya da zagin mutane suke cin kuɗi, suke cin abincinsu, suke ciyar da iyalansu, da ɗaurewa azzalumai gindi. Duk wanda aka rubuta da shi aka rubuta, ba wanda ya isa ya fita daga list. Wannan shine abin da mai hankali ya kamata ya tunani. Ka kalli ɗan majalisa ka ce da ni ne da fa na tafi, ba wanda ya isa ya dawo da ni. Mun yi kace-kace wajen saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun canza sunnarsa da bid'o'i kala-kala, mun riƙe abubuwan da bai zo da su ba, mun riƙe su su ne addini. Mun zo lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alqabidu ala dinihi kalqabidu ala aljamra, wanda ya riƙe addininsa, manzo Allah ya ce kamar ya riƙe garwashin wuta. In ka tsaya yanzu ka ce zaka bi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam a aikace, zaka bi sunnarsa wajen ibada, zaka bi sunnarsa wajen mu'amala, zaka bi sunnarsa a harkokinka yau da kullum, kai ne bi gidaje, kai ne ba ƙauye, kai ne wanda baka gane ba, a rinka ma dariya. Da yawa haka muka saba. To ta nasara in mutanen sahabban da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam shine fa qa'idul jaysh. Kai da wa kake yanzu? Shi yake umarninsa kuma ɗaya aka saba, kuma saba umarninsa har ta kai gare shi aka fasa maka kai, aka karya haƙoransa, aka ji ciwo, jini ya rinka zuba. Walidhalika lamma qala ba'du sahaba, shi yasa da wasu sahabbai suka ce kaifa nahzimu wa qa'idul ma'arika rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ta yaya za a ci nasara akan mu, kwamandan yaƙi fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaifa nahzim, ya za mu a ci nasara akan mu, wal mushrikina hum a'da'una, mushrikai kuma da suka ci nasara maƙiyan Allah ne da manzansa, kuma a ba su nasara akan mu. Ja al jawabu min Allah al alimul Hakim, sai amsa ta zo daga wajen Allah masani mai hikima. Yace faqala jalla min qa'il, Ubangiji madaukakin sarki ya ce awalamma asabatkum musibatu, yayin da wata musiba ta same ku, qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha, sai kuka rinka cewa irin wannan da ta same ku, sai kuka cewa ta ina abin ya faru. Muna tare da manzon Allah, mun yi imani da shi, masu tauhidi ne mu, masu aqida, mun tirata Allah, mun bar shirka, mun bar komai, mun ga a cikin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ne. To ta yaya aka fatattaka mu haka? Qul huwa min indi anfusikum, Allah ya ce ka ce musu daga wajen ku ne, ku ne matsala. Allah yana da sunna da ya gittaya ta, wannan sunnan la tuhaba ahadun, wala ba ta daga kowa kafa, kowaye. Ba mu ma ƴan ku ci ku ba mu ba, karabuti annabawan Allah ma sunnan Allah ba ta daga musu kafa. Barantana mu, kaje ka duba duk annabawan Allah yanda Allah ya mu'amalance su. Annabi Yunus da ya fita ba a mishi umarni ba, ya faru a kansa. Nabi Zakariya me ya faru a kansa? Da haka sunnan Allah ce, in har za ka tsaya ba ku bi Allah ba, ba ku bi addinin Allah ba, ku riƙe addinin Allah ba, to kowane takhɗiɗi daman Allah zai ƙyale wanda ya fi iya tsara da ƙarfin makami da dabara da tanzimin tsara kansa, shi zai ci nasara. Ba ruwan Allah da sallarka da musuluncinka. In dai ka bauɗe inda ya kamata a ce ka tsaya ba ka tsaya ba, to duk abin da ya same ka ka zargi Allah. Allah ya ɗaukaka kafirai a kanku ba wani abu ne ba. Shi yasa kullun yanzu mu a duniya mu ne miliyar, mu ne one third na duniya, ɗaya bisa ukun duniya. Ko ba wani addini da ya kai one third ɗinmu. Ma dubi yadda ake mana cin kashi. Duk a Najeriya mu ne 75%, tun daga Yarabawan mu musulmi zuwa har ka zo arewa, duk nan Amma an rarraba mu, an fatattaka mu. Kuka duba ƙasƙancin da muke ɗauka. Duk musulmi, duk ƙungiyoyin musulmi sai da suka tashi suka ce shugaban INEC ɗin nan maƙiyin addini ne, maƙiyin musulmai ne, maƙiyin Hausa Fulani. Ga rubutunsa an fito wajen 20, amma ko in kula. Duk ƙungiyoyi da malamanmu manya, kowa sai da ya magana, amma mun magana mu ta banza ce, ji ma ba a yi ba. Shi ko yana nan yana shugabanci, amma ba za mu iya ɗaukan matakan cewa ba to duk wani musulmi kai ya zaɓe su, ba za mu iya yin wannan ba, saboda sun san ƙarya muke, kuɗi muke su. Yanzu ina ƙungiyoyin addini, tun daga MURIC da Supreme Council da Shari'a da manyan malamai da na gani duk da yawa sun yi magana a ciki. Yanzu su fito su ce tun da ba a yi mana abin da muke so ba, to ranar zaɓe ba za mu zaɓe ku ba. Kuma you mean it, a san da gaske muke, kuma za mu kira talaka musulmi su yarda da malamai a yi haka. Amma menene? Ba zai yiwu ba. Su kansu lokacin da muke magana sun san ƙarya muke, domin sun ba mu kuɗi mun ansa. To ko me za mu ce? Kuma gobe ma za su kawo mu ansa, me za mu ce? Malam, duniya magana ɗaya ce, yare ɗaya shugaba yake ji na siyasa. Kawai ranar Asabar ɗin zaɓe ku haɗa kanku ba za ku zaɓe shi ba, wannan yaren kawai yake ji. In ba ku iya wannan yaren ba, to banzaye ne ku, kun zama karan kaɗa miya, ba ku da amfani. Kiristoci ai yaren suka iya, suka nuna a 2023, suka ce gabaki ɗayan suka haɗu suka zaɓi Peter Obi, aka san da gaske suke. Suka yi gwamnoni da komai, ba su da ko gwamna ɗaya. Labour Party ba ta da abubuwa, ya samu shine na uku, wani ma ake cewa na biyu ne, kai a wata ruwayan ana cewa na ɗaya ne ma. Suka haɗu gabaki ɗayansu, umarni ɗaya daga coci suka zaɓe shi. Yanzu abin da suke so a Najeriya ake yi. An san suna da kalma, amma mu ba mu da kalma. Sai abin da za mu faɗa shirme ne. Duk ƙungiyoyinmu da suka fito suka yi inkari da manyan malamai da suka fito suka yi, shikenan an wuce wajen, ba a canza ba, kuma ba za mu ƙara waiwayan abun ba. Muna wata irin rayuwa ne ta ƙasƙanci, ƙasƙanci na ƙarshe. Mu ne da state, mu ne da jama'a mai yawa, mu ne da mutane, amma an rarraba mu. Ƙiyayya ta shiga tsakaninmu. Kowa ya amso kwangila aka naɗa shi shugaba ya ne, shi kenan. Bai da ba ruwan shi da mutanensa, ba ruwan shi da addininsa, ba ruwan shi da yankinsa. Za a ci gaba da laƙana mana darasi, wallahi za a ci gaba. Ba kun ga kwanan nan ba, America da federal government ta je ta yi signing ɗin contract, za ta ba da dala biliyan 5. America za ta ba da dala biliyan 2 da wani abu, federal government za ta ba da dala biliyan 3 a contract ɗin. Kuma gabaki ɗaya health care, wai kawai asibitocin Kiristoci za a taimaka da wannan biliyan 5 ɗin, wanda a cikin biliyan tiriliyan 7 fa kenan ake magana. Kuma a ciki an ware asibitocin Kiristoci na arewacin Najeriya, na Najeriya wajen guda 90, an ware musu take a kai za a yi ɗaga darajar su a kawo musu, sai an kashe musu wajen dala miliyan 200 da wani abu. Ba wanda yake maganan asibitocinmu da musulmi, saboda karan kaɗa miya ne mu, ba mu da amfani. Mun samu wasu irin shugabanni jakkai ma da yawa daga cikinsu sun fi su. Duk wannan a ƙasar musulmi, a ƙasar wai mu muke da ƙuri'a. Yau a fifita Lagos, wanda aka kada APC a Lagos, amma yau Lagos komai Lagos. Yau Kano, Katsina, Kaduna, Sokoto, wannan masu miliyoyin ƙuri'o'in da muka bayar da aikin banza. Kuma an san in shekara 2007 ta zo su za mu iya bayarwa, saboda dabbobi ne mu. Wannan ƙuri'un za mu iya bayarwa saboda dabbobi ne mu. Muna nan an haddasa mana rigima inda ya fi kowa ƙuri'un, an haddasa mana Kwankwasiya da Gandujiya suna nan suna ta yi. In an zo Kwankwaso ya fito ya yi zaɓe a jam'iyya, ko dai APC ba za ta ci ba, to ba wata jam'iyya za ta ci. Cikanarka da ɗan miliyan ɗayanka da wani abu, ka karya mana ƙuri'u, shikenan a ci gaba, an gama da Kano. Kuma yana nan yana ta yi, ba zai haɗu da kowa ba. Duk bala'in da aka mana yau, ina su Gandujan da suka ɗaure gindi?
Suna nan bi relevant suke bi suke, ya za a yi da su? Yau ina su Badaru, yau ina duk haka za a bi da su, yau ina su El-Rufa'i. Har yanzu wai ƴan waɗannan manyan wai ba su haɗu ba, su haɗu. Yanzu gabaki ɗaya South South sun haɗu, South West sun haɗu, South East sun haɗu. South East kwanan nan suke cewa za su fitar da matsayinsu, ba ruwansu da APC, PDP su, irin menene yankin su. Amma mu waɗannan so called shugabanni da muke da su ba za su iya haɗuwa ba don ƴancin mu, don aƙidan mu, don arewacin mu. Har kai wani banza talaka wai kana bin waɗannan, saboda baka san mutuncin kanka ba. Ba mu san menene musulunci ba, ba mu san izzar musulunci ba. Ka rinka karanta irin wannan, ka ga yadda musulmi suke masu manufa. Kuma haka za mu yi ta faɗa, haka za a yi ta yi har a kai. In ka ga mun gyaru, to an zo an fatattaka mu, an mana duk abin da aka ce. Wataƙila in an karkashe mu, ƙananan mu, ƴaƴanmu in sun fito sun tashi su yi kishi. Amma dai da yawa daga cikin mu ba mu ba. Domin duk cin kashin da ake mana ya isa a ce mun taka federal government birki, amma wa zai iya takawa? Yace fala yanbaghi an tu'alliq al-umma akhta'aha 'ala al-hukam wala 'ala al-ulama wala 'ala al-a'da. Malam ya ce bai dace ba kullum al'umma kurakuran da muke, mu ne muke kurakurai, amma kullum mu rinka dora shugabanni, muna dora malamai, muna dora makiya, su suka yi kaza. Bal yajibu ala kulli muslim an yanzura fi taksirihi ma'a rabbi. Abinda musulmi ya kamata ya kalli kai ya kake da Ubangiji. Ai muka kalli mu ya muke da Ubangiji, ko muka san Allah muke wa, ai anan ne za mu yi daidai. Wani ma marar kunya bai sai zo ya ce zai shugabance mu ba. In al'ummar da ta san abin da take ba, wani ko takara da kuɗi aka zo aka ce zo kai takara, wallahi bai yi, dan ya san al'ummar ta san abin da take. Amma haka muke ta yi. In malamai ne in ba su yi ba, to kai me kai? Kai sai ka nemi gaskiya, ka san menene gaskiya, ka yi gaskiya, ka ƙyale malamanka. In shugabannin nan arewan su ba su yi ba, mu sai mu nemi gaskiya, mu haɗa kanmu a mustawar talakawa, mu ga me ya kamata mu yi. Abin da ya kamata kenan kowane ɗayanmu ya duba alaƙarsa da Ubangiji. Fi khalalihi huwa bainahu wa baina rabbihi tabaraka wa ta'ala, ya duba matsalar da take tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Wala taj'al ayyuhal muslim min ghayrika mushajjiban, kada kullun ka rinka wani ne abun kake rataye fashal ɗinka da rashin nasararka ga wani. Litu'alliq alaihi akhta'ak, saboda kawai ka mene shi marataya, ka rataya maka kurakuranka wa taqsiruka da gajiyawarka. Fama alayka alla an tubzila ma umirta bihi lidinillah, abin da yake kanka kayi iyakar ƙoƙari kayi abin da addini ya ce. Wa an tada an nata'ij ba'da zalika lillahi tabaraka wa ta'ala, bayan wannan sakamako ka bar wa Allah. Falaysa ahadun aghyaru ala ad-din min Allah, ba wanda yafi Allah kishin addininsa. Duk wannan cin mutuncin da ake wa addini, Allah fa ya fi mu kishi, amma ƙyale mu yayi linanzura kaifa ta'malun, domin mu gani za ku yi. Jarraban mu yake, in Allah ya ga dama a yau zai warware matsalar musulunci da musulunci musulmi gabaki ɗaya a Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Menene abun wahalar a wajen Allah? In ta da bismillah zai gyara ƙasar, ya gyara al'umma, ya gyara musulunci. Amma Allah madaukakin sarki sunnarsa ya ƙyale bayansa, ya ga su me za su yi, domin a ciki ya riƙi mutanen kirki, ya riƙi mutanen banza. Shi sa a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ma ya ƙyale domin a ga hatta na'lamal mujahidina minkum, domin mu san wanda suke yi da gaske, mu san kuma maƙaryata. Ba kuma Allah ya san masu da gaske, ya san masu yin da ƙaryar, a'a, ya bayyana idan mutane waɗannan mutanen banza ne, kowa ma ya gane. Allah ya ga dama cikin lokaci kankane, amma yanzu ya ƙyale mu mu gane da yawa daga cikin shugabanninmu da mu talakawa mutanen banza ne.
Shi yasa muka kasa yin komai. Ba wani decision da za mu iya ɗauka wanda zai amfane mu. Walaysa ahadun aghyaru alal muslimina mimman tusfiku dima'uhum. Ba wani wanda ya fi kishin musulmi yadda ake zubar da jinin su, wa tumzaqu ashla'uhum min rabbihim tabaraka wa ta'ala, yadda ake zubar da jinin musulmi, ake gabaki ɗaya fatattaka su, ba wanda ya fi kishi fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk abin nan da ake yi da duk abin da ake yi a duniya, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sani kuma ya fi kishi, amma abin da yake jira ni mu muka yi, mu gyara kanmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, wanda in ka ga ɗabi'unmu da halayenmu za ka tabbatar da ba mu ma cancanta ba a ba mu nasara, ba mu cancanta ma ba Allah ya ba mu nasara ko ya kawo ɗauki a gare mu. Sai dai wataƙila ‘ya'yanmu ƙanana da ba su balaga su gani ba, Allah ya tausaya masa ma ya rinka mana wani abu. Na duk ka je kasuwanni, ka je ministry ministry, ka je parastatal na gwamnati, ka je abubuwa, ka je ka ga yadda zaluncin da yake tsakaninmu. Kowa in ya samu wuri abin da ya ga dama yake, duk wanda ya samu rana shanya yake. Shi yasa zaka ji Hausa yana ta wannan karin magana, kuma duk akan mu ne. Wanda ya samu rana zai shanya. Wani jaki ne ba haura ba, har program akai kowane gauta ja ne, duk fa zagin mu ake. Amma kai kana ji kullum a rediyo ana ce ma kowane gauta ja ne. Wato kowa ka gani bai sha rana ba, in ya samu zuma shikenan da shi za a yi. Kuma hakan kuma mun yarda din kowane gautar ja ne. Duk wanda ka ga yana muku muku baka buɗa mishi ba. Kuma haka ne da yawa daga cikin mu, illa man rahima rabbuh. Ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma iyyakum wal umum, na hana ku ku rinka hada kuɗin goro, da sai ka mana kuɗin goro gabaki ɗaya. Amma a cikin mu akwai mutanen da gaske so suke ayi daidai, amma wa kasirun minhum fasiqun. Shi yasa Allah madaukakin sarki kaga hatta Ahlul kitabi bai musu kuɗin goro ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi man in ta'ammanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'ammanhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Allah ya ce laisu sawa, ba daidai suke ba. Sai dai walakinna kathiran minhum fasiqun. In aka samu mafi yawa daga ciki su suka zama fasikai, suka zama ba mutanen kirki ba, to sai ka ga majority kare zabadi. Sai ka ga wannan majoratin mutanen Allah yana ta musu hukunci, talakawa suna ɗanɗana kaɗan ɗin na kirki suna ɗanɗana bala'i. Domin Allah daman ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ita fitina in ta zo ba kawai waɗanda suka jawo ta ba, sai ta haɗa kowa da kowa. Haka fitintununmu suke, haka za mu yi ta rayuwa, komai a ce mu, komai muna gani mu ya kamata mu faɗa abu a ji mu ko ba a jin mu, saboda ba mu san me muke ba. Yau har wasu alƙalliyat, yau har wai Netanyahu ne yake magana wai ana kiristoci genocide a Najeriya. Duk kashe kiristocin da musulmin da yake, shi fa bai kare kiristoci a Isra'ila, da musulmin da kiristoci ya kashe su, amma ya zo don rashin kunyar su wai yana ce ana genocide. Yau Trump ne ya yarda wai genocide ana Najeriya. Tami Trump ya yarda ana genocide? Kawai wani ne ya ɗauka daga coci ya rubuta takarda. Abun mamaki, wai har ya yarda ana yi. Amma shi ne fa kotun duniya fa ta masu kama laifi ta ce su Netanyahu genocide suke yi. United Nation gabaki ɗaya suka ce genocide suke. Human Rights suka ce genocide suke. Amma Trump duk wannan ya ce bai yarda ba. Amma ga wani mutum ɗaya daga Benue ya rubuta takarda ya ce ana genocide, ya ce ya yarda. Wannan irin rainin hankali ne dan an raina mu. Shi fa duk wancan mu'assasat ɗin sun ce genocide ake a Isra'ila, amma ya ce bai yarda ba. Amma kawai mutum ɗaya da cocinsa a Benue ya rubuta takarda, ya je ya yi presentation, sun yarda. Saboda baƙin cikin da suke da musulunci da musulmi, haƙiɗin da yake cikinsu na musulunci da musulmi.
Ina wani Netanyahu da Kirista da wani kuka san wani Kiristanci da Kiristanci? Kawai dai kun samu ƙofa ne an buɗa muku, sun rubuta, daman so kuke ku shigo Najeriya ku kwashi resources ɗinmu. To daman ai shugabannin duk yaran ku ne, ku zo ku kwasa, ba kun kashe mu ba. Daman shugabannin duk ku suke wa aiki, ba shugabanninmu ba ne ba. Daman ku kuka naɗa su. Ku zo duk ku kwasa. Amma ta yaya ma mai hankali zai yadda wai mutum ɗaya ya rubuta daga Benue har yanzu Amerika ta yadda? Wancan mu'assasat ɗin duk da suka rubuta, me yasa ku ba ku yadda da su ba? Kuma ga documentary an kawo, ga videos, ga shi a ƙarara, amma suka ce ba a yi ba. To anan zaka gane daƙiƙancin kafiri da kuma mu musulmi ba mu da kalma. Yanzu duk wannan abubuwan da ake da harkar rashin lafiyar nan da harkar genocide ɗin, ya kamata a ce gabaki ɗaya ƙungiyoyin musulmi da malamai shi suka mayar da hankali suna fito da proof proof. Amma ina, muna nan muna ta faɗa a junanmu. Yau a kai ƙaran wancan kotu ya zagi wane, gobe a kawo wannan, muna nan muna ta yi. Shikenan duk faɗanmu da tada jijiyoyinmu da yaƙinmu da bala'inmu a junanmu ne. Duk ɗaƙanmu, duk energy ɗinmu a ƙungiyoyinmu ne muke faɗa. Ɗariƙa, Izala, Shi'a, duk energy ɗinmu a nan muke ƙarar da shi. Ba mu da wani energy da wani. Muna ta faɗan mu, za a zo a halaka mu gabaki ɗaya. Shikenan. Za a zo da gabaki ɗaya a halaka mu. Shikenan. Allah ya kiyashe mu. Allah ka ba mu mutane masu hankali. Allah ka ba mu shugabanni masu kishin mu. Allah ka ba mu mutanen da suke da kishin addini da musulunci. Allah ka gyara zukatanmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka gyara harkokinmu na yau da kullum. Ubangiji madaukakin sarki, ka iya mana da iyawarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ta'aziyya ta Malam Bashir mai kaset wanda ya rasu, ɗaya daga cikin wanda aka yi gwagwarmaya da su tun farkon Izala. Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. Kuma ko su bayan Allah da suke neman taimako za su aurar da yarsu, don haka muke ta a zagaya. Allah madaukakin sarki ya bada ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bari a gama.